To, magana ta gaskiya, zaɓen 2023 zaɓe ne wanda za a kara da giwaye masu ƙarfin gaske, musamman a mataki na shugaban ƙasa. Ga Atiku, ga Tinubu, ga Kwankwaso, ga irin su Peter Obi. To amma babban abin da za a kalla a nan shine me ɗan Najeriya yake gani, duba da in hukunci masu jefa ƙuri'a za su yi akan hisabin abin da gwamnati ta yi a shekaru 8 ta fannoni guda uku: tattalin arzikin ƙasa, yadda ake yaƙar cin hanci da rashawa, da kuma maganar batun tsaro. Duk abin da gwamnati za ta yi a cikin shekaru 8, musamman ta fannin tsaro, da ta yi an kawo ƙarshen wannan al'amari. Duk abin da gwamnati za ta yi ta fannin yaƙar cin hanci da rashawa, da ta yi an kawo ƙarshen shi cikin wannan lokaci. Duk abin da za a yi ta fannin tattalin arzikin ƙasa, da ta kawo ƙarshen sa daidai wannan lokaci. Idan muka duba a baya da mai gwamnatin ta yi kamfen, musamman gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ta yi kamfen akan abubuwa guda uku, ta ce shi ne koma bayan jam'iyyar PDP a wancan lokaci. 'Yan Najeriya suka kalli waɗannan dalilan, suka ga cewa dalilai ne da za su sauya gwamnati ta hanyar zaɓen shugaban ƙasa daga cikin wata jam'iyyar ba jam'iyya mai mulki ba ta wannan lokaci. To yanzu ma dai, kamar yadda muke lura da al'amuran yau da kullum, 'yan Najeriya za su kalli waɗannan jam'iyyu da waɗannan 'yan takara a daidai irin matsayinsu, kuma wani irin hisabi 'yan Najeriya za su yi, saboda abin da gwamnati mai ci ta yi a cikin shekara 3 shine ma'aunin sikelin irin hukuncin da za a yi mata idan aka zo wajen jefa ƙuri'a. Saboda haka komai za a yi, za a yi kamfe da abubuwa da dama, amma musamman guda uku nan, saboda duk wani ɗan takara wanda yake ɓangaren hamayya zai kalli waɗannan abubuwan guda uku. Ya 'yan Najeriya suka ji a cikin shekaru 8 fannin tsaro, musamman arewacin Najeriya, wanda kuma arewacin Najeriya idan baka da ƙuri'ar arewa baka da gwamnati a dimokuraɗiyyar Najeriya. Saboda haka za a auna da waɗannan abubuwa guda uku domin a ga menene abin da zai kai ga gaci, duba da irin yanayin yadda abubuwa suke ta faruwa daga shekara ta 2015 zuwa yau. Don haka za a fafata ƙwarai da gaske a filin daga, amma mai jefa ƙuri'a shine da hukunci.
Na'am, to idan muka gangaro muka dawo nan gida jihar Kano, ya bashi an bashi yake kallon yadda alƙalman za su iya kasancewa, musamman tsakanin su waɗannan manya-manyan jam'iyyu guda uku?
To Kano jiha ce wadda take da wahala prediction, tana da wahala hasashe. Sai dai idan muka yi la'akari da abubuwan da suke faruwa, mana da jam'iyyu guda uku: akwai jam'iyyar APC, akwai jam'iyyar PDP, akwai jam'iyyar NNPP ta Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma abin da 'yan Najeriya ko kuma mutanen Kano za su gani a nan shine duka waɗannan jam'iyyu uku kowanne yana da ikirarin yana da magoya. A yau ɗin nan ne sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ya komo, ko a iya cewa ya sake dawowa gida, domin ya taɓa shiga jam'iyyar PDP. Yanzu kuma ya sake dawowa gida akan abin da ya kira domin a tabbatar da adalci da gaskiya a tsakanin 'yan jam'iyya. Dalilin shi kenan. To saboda haka idan ka riga ka yi la'akari da abin da ya faru a jamhuriya a wancan zaɓe da aka yi na shekara ta 2019, 'yan jam'iyyar PDP a lokacin waɗanda suke cikin 'yan Kwankwasiya sun yi la'akari da wani abu guda ɗaya. Su har gobe a kirarin da suke ai a wancan lokacin ma ɗan takararsu Abba Gida Gida shine ya ci zaɓe a yadda suke ikirari. Duk da dai an yi inconclusive, wasu daga cikin ma abin da yasa suke ganin abin kaman wani abu ne na amfani da gwamnati da ƙarfinta domin ya kasance ba a kwaci mulki daga hannun jam'iyyar APC ba, sai suke gani inconclusive din ma a yadda suke kallo da yadda suka bayyana kaman an shirya ta ne domin a tabbatar da mulki ya dawo a hannun jam'iyya mai mulki ta APC. To amma ko me ke akwai, wannan wani lokaci ne da muka shigo na sabon lalan da duk jam'iyyun guda uku za su shiga filin daga su nemi kujerar kafa gwamnati a Kano. Kuma abin nan ne da ake cewa, bature ke cewa survival of the fittest, kowa tasa ce za ta fishe shi. To amma yanzu yadda abubuwa suka faru, Malam Ibrahim Shekarau ya fita daga cikin jam'iyyar NNPP ɗin da ake ganin kamar shigarsa za ta ƙara mata ƙarfin da za ta karɓi gwamnati. To amma wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ma ai su abin da suke kallo, ya fita bai fita ba, ba zai iya hana musu karɓar gwamnati ba yadda suke kallo.
Saboda su suna la'akari da cewa lokacin da ana haɗan ma ba a samu wata ɓaraka daga cikin manyan jigon cikin jam'iyyar ba. Suke ganin cewa jam'iyyar su ta PDP ta hamayya kamar ita ce ta ci gwamnati, aka hana ta kujerarta, kamar yadda fahimtar su take. To amma mu tun da fahimta ce ta mutumin da yake cikin jam'iyya kuma buƙatarsa ce, kai baka ce masa abin da yake faɗa haka ba ne, tunda fahimtarsa ce, interest ɗinsa ne. In ka koma wajen ɗan jam'iyyar APC, shi ma abin da zai gaya maka cewa ka da su zaɓe aka yi, sun rasa wani dalili da za su jingina ne. To kaga mu a matsayin mu na masu fashin baki, tsayawa muke a tsakiya, ba muna ɗaukar matsaya ba ne ba, sai dai kawai abin da muke la'akari da shi, kowa da kake gani a cikin jam'iyyu nan uku, halin shi ne zai fitar da shi a shekara ta 2019 ba da 23, babu wani abu sai wannan kawai.
To muna godiya, Bash yan Bash.
To.